Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku kowa fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel din, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel din, ka ɗauke ka yi mana subscribing ga channel ɗin nan, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa video, YouTube za su ba ku alama gashi mun sa sabon video, kun ga sai ku kalla. Sannan ga wanda ba su samu sun kalla video mu na baya ba, mun yi video yadda ake hada WhatsApp stickers, yadda ake buɗe Gmail account, yadda ake buɗe YouTube account, yadda ake buɗe su Facebook, su Instagram, su Twitter, su abubuwa daban-daban. Mun yi video akai. Wanda bai samu ya kalla ba sai ya daure ya kalla video din, sannan ya tura wa yan uwa su masu amfana. Kar ku manta ku yi mana liking ga kowane video da kuka kalla. Sannan mun yi video yadda ake haɗa logo. Mun fara yin video yadda muna koyar da yadda ake haɗa logo. Duk wanda ke bukatan ya koyi yadda ake haɗa logo ɗin nan da su flyers da posters, to sai ya daure ya kalla wannan, ya kalla videos din a hankali a hankali. Za mu ci gaba da ɗaurawa, kowa yana kallo. Shi sa muka ce ku yi subscribing ga channel ɗin, sannan ku danna alaman ƙararrawa, saboda duk lokacin da muka sa video YouTube sai su yi notifying ɗinku, gashi AJY Media sun sa video, kaga sai ka kalla. A yau insha Allah zan nuna muku the best microphone na waya. Sau da yawa mutane sukan ba su, zaka ga idan suna video muryan su bai fitowa da kyau sosai, babu high quality sound. To kuma mutane sukan so high quality, audience ɗinka kenan suna son high quality sound ya fito daga muryarka sosai, daga muryanka, daga bidiyon ka. To kamar yadda kuka sani, akwai microphone na wato na wanda ake amfani da shi yawanci a masallatai, da aka ga limami. Wannan microphone ɗin idan ka yi connecting a wayanka ba zai taɓa yi ba, ba zai taɓa yi ba sosai, saboda idan kuka duba kan microphone ɗin kan shi za ku ga TRS ne. Amma na waya, in kana son ka yi amfani da na waya, dole sai ka samu TRRS. Sunan abin da suke ce mai shine za ku ga kan shi, kan abin, wato kan inda ake connecting ɗin kai zai zama circle ɗin da za ku gani shine circle kamar guda uku. Zan nuna muku idan muka buɗe microphone ɗinmu na yau. Wannan microphone ɗin na waya sunan shi Boya. Wannan ko duk wani YouTuber, duk wani mai amfani da YouTube, ko kuma yake haɗa video, ko kuma yake yin waƙa ko comedy ko fira kila da wasu manyan da mutane, to duk wannan application, wannan wato microphone ɗin yawanci da shi ake amfani, kuma yawanci kowa yakan bashi excellent abu ne, yana da kyau sosai. Duk wanda yake da hali ya mallake shi. Ina ganin kuɗin shi bai kai $19 ba, in yayi wuta kenan $19 a Amazon. Zaka iya siya Amazon, zaka iya siya a AliExpress. Ni dai na siya nawa a AliExpress, kuma zan ijiye muku link in affiliate link in a description, saboda kuna dannawa zai kai ku directly to AliExpress, saboda kuma ku samu ku mallake naku don ku amfana, ku ƙara ma bidiyon ku high quality. Irin masu yin sana'a wanda suke sa video irin sana'an su haɗa turaren wuta, irin YouTubers ɗin nan, duk masu amfani da YouTube yana da kyau su mallake shi, ko kuma irin masu zuwa wajajen mutane suna shiga da su. To idan kuna amfani da wannan microphone ɗin zai muku amfani sosai. Wannan microphone ɗin sunan shi Boya, sunan shi Boya. Yanzu kamar yadda kuke gani zan buɗe microphone ɗin nan, na siyo nawa jiya, aka kawo shi daga AliExpress, aka taho min da shi. To wannan sunan shi, idan kuka duba za ku ga yanda yake nan. Yanzu za mu buɗe shi kamar yadda kuke gani, mun buɗe shi, ga abin nan nasu, sannan ga yadda microphone ɗin yake. Kamar yadda kuke gani za ku ga an sa Boya, ga shi nan, Buy M1 sunan shi kenan, Boya M1 sunan microphone ɗin kenan. Duk inda za ka same shi a cikin sauƙi. Kun ga wannan, in kuka duba ga abubuwan shi na features ɗin shi da komai, idan kuka duba kuka karanta za ku gani features ɗin shi yana da kyau, yana ɗaukan video mai, yana ɗaukan sound mai kyau, babu wani, ko da akwai hayaniya a wajen, amma za ka ji sound ɗin bidiyon ya zama mai kyau, yana da kyau sosai matuƙa. To yanzu za mu buɗe application, za mu buɗe microphone ɗin saboda kowa ya samu ya kalla.
Bayan mun buɗe shi za ku gani mun ciro ga abubuwa nan daban-daban. Kun ga mun ciro wannan shine microphone ɗin kamar yadda kuke gani, gashi nan. Sannan wayannan takardu ne duk na Boya kenan, sunan kamfani ɗin kenan. Wannan shine manual ɗin da za ka karanta. Duk wanda ya karanta zai kalla, zai ga yadda abubuwan suke, ake haɗa su, inda ake connecting da sauransu, kamar yadda za mu yi bayani a yanzu. Duk wanda yake da shi sai ya kalla. Sannan sai ga wani abu nan shi ma dai duk Ko certificate, qualified certificate suka sa a nan. Duk gashi nan fefofi ne. Sannan ga wani abu nan shi ma receipt ne ko menene. Sannan wannan shine abu na ƙarshe. To yanzu za mu buɗe, kun ga yadda microphone yake. Bayan mun buɗe shi, kun ga yadda microphone yake, yana da tsayi sosai, gashi nan da igiya. Wannan shine TRS da nake muku magana, TRRS. Wannan shine duk wanda idan ka sa TRS ba zai yi aiki ba saboda ba na waya ba ne, amma wannan shine na waya. Sannan ga wannan ɗin nan, ga abubuwan da suke ciki, har da wannan abun a ciki na ciro, na yi connecting ne. Wayannan abubuwan su ne a ciki. Wannan abun plug ne, idan kana son ka yi plugging a jikinka shine za ka sa wannan, kamar yadda kowa ya saba gani, za ku ga ana sawa a jiki. To wannan shine abun ake yi. Sannan ga abun wani soso nan ko me zan ce, shi ma na wannan ne, na wanda za ka yi sa shi ne a jikin microphone na kan sama saboda gujewan miyo da sauransu da suke fitowa daga baki. To idan kai sa shi shikenan ka kulle. Kun gani kamar yadda kuke gani, gashi nan gwanin ban sha'awa, kyau kenan. Sannan ga akwai batir a ciki, amma batir ɗin yana amfani ne ga wa'inda suke amfani da kyamara kawai. Idan baka amfani, idan da waya kake son ka ɗauka kawai, to zaka bar shi a kunne ne kamar yadda kuke gani, za ku ga an sa off and on. To idan ka yi on ɗin shi, shine zai koma zaka iya amfani da shi a kyamara. Idan ka yi off ɗin shi, shine zaka yi amfani da shi a waya. To kun gani, wannan dama ne mai sauƙi wanda ba dole sai ka sa batir ba in dai zaka yi amfani da shi da waya ne kawai. In zaka yi connecting ɗin shi da waya, ba sai ka sa batir ba. To idan ma kana son ka yi amfani da shi a kyamaran ka ne, za ka ɗauka bidiyo tare da kyamaran ka, to za ka iya connecting, za ka iya off ɗin shi. Sun ma sa batir a ciki. Ga batir ɗin nan kamar yadda kuka gan shi, batir irin na agogo, na wristwatch kenan da ake sawa. Sai ka buɗe kamar yadda kuke gani na buɗe. Bayan ka buɗe sai ka yi connecting, sai ka sa shi a nan. Kun gani? Gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka kulle shi. To sai ka kunna shi, shikenan sai ka kulle. Bayan ka kulle shi, to kun gani wannan duk ga dogon igiya ne, duk nisan mutum, duk nisan shi za ka iya connecting. In ka yi connecting a wayanka zai kai inda mutum yake. Duk masu interview da su masu haɗa turarukan wuta da sauransu ta voice da muryansu, to da masu karatun Kur'ani da bayanai kala-kala irin na tutorials da menene da YouTubers, duk za ku yi amfani da wannan. Yana da amfani sosai. Wannan abun shine ban san me shi ba gaskiya, amma dai na san yana da amfani. Idan na ƙara dubawa zan bincika na gani. Shine ban san me ba. Wannan shine za ku yi connecting ɗin shi a rigan ku kenan. Kun ga kamar yadda kuka gani, wannan matan ta yi connecting, ta yi nata. Ina fatan kuna kallo kuna gani. In kuka duba za ku gani a nan an yi, ta sa shi a riganta. To shi ma haka mutum zai iya yin shine amfanin wannan abun. Bayan ka sa shi za ku ji quality sound na fitowa da kyau sosai. Yanzu za mu yi connecting. Yanzu idan kuka duba wannan voice ɗin nawa, ina yi connecting ne da waya na kawai, ban sa speaker ɗin nan ba, ban sa microphone ɗin nan ba. Amma yanzu za mu sa shi, za ku ji muryan ya canza, ya ɗan ƙara quality sosai. Kamar yadda za ku
Yanzu kamar kuke jin wannan voice ɗin, wani inda kuke jin wannan voice ɗin, na yi connecting ɗin shi da wannan shi microphone ɗin nan. Kun ji, za ku ji muryan ya canza, ya ba kamar na da ɗin ba, ya samu quality sound. Kuma duk lokacin da kake wajen hayaniya da sauransu, in dai ka sa wannan microphone ɗin, zai rage hayaniyan wajen da ke wajen, zai rage hayaniya da wani iska da su menene, duk zai rage. Wannan shine microphone ɗin sosai. Ina fatan kun fahimta wannan bidiyo. Kar ku manta ku yi mana liking ga wannan bidiyo, sannan ku saboda ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kun gani, na manta ban faɗa ba, a compatible with, kun ga duk masu iPhone, masu Android, masu system, har da system ma, wato laptop kenan, duk masu shi na gani yanzu a nan na gani, duk za ku iya connecting ɗin shi. Masu iOS da su menene, duk za ku iya connecting ɗin shi, kuma zai baku beautiful sound. Har da camera, duk masu amfani da camera, kowane kalan camera, idan kuka yi connecting ɗin shi za ku gani zai yi aiki sosai sosai. Muna godiya, sai mun haɗu a wani bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.